بسم الله الرحمن الرحيم.
Munafunci. Malam, mijina ne ya sa ni aiki. Sakamakon rashin lafiya da nake fama da shi, sai na sa iyata ta yi. Ya zo ya samu tana yi, sai ya yi faɗa har ya yi min duka ya targaɗa ni. Mamata ta sa muka yi ƙaransa a kotu da neman saki. Amma 'yarmu budurwa da ta kusa aure ta roƙi na janye ƙarar. Mamar tamu kuma ta ce in na janye za ta tsine min. Malam, ya zan yi? Kwama cala ke an yi kwama cala. Wato wani ɗan abin kuskure ne kaɗan zai faru, amma rashin bincike da haƙuri sai jawo. An sa ta aiki, da sai ki ce, mai gida, aikin nan da ka sa ni ba ni da lafiya, don Allah ga 'yanmu za ta yi. Shi watakila zai ga tunda bai san baki da lafiya ba ko baki gaya masa ba, sai ya ɗauka cewa rena shi kika yi. Kuma yanzu ana cikin zafi zafin nan na ajihu da zafin nan na gari, dama an ɗauko rigima, watakila ƙarshen wata bai samu albashi ba. To watakila ma cikin yana cikin ASUU ko in gani in kwamaran ne daga ASUU zaki ci ɗan karen duka na ko menene yawwa ka gani. To saboda haka watakila akwai problem da yawa, shi yasa aka huce a kanki. Ai shine ta ce ba ta da lafiyar ma, amma ai matsalar ta bata gaya masa cewa ba ta da lafiya ba ne. Wannan information gap in communication da aka samu na rashin gaya masa cewa ba ni da lafiya ba zan ba, amma yan mu za ta yi. Shi da ya zo ya tara aikin da ya sa din ana yi, amma wacce ya sa din ba ita take yi ba. To kuma ga fushi, sai shi kuma kawai ya yi duka, wanda duka ma bai kamata ba. To da ya mata duka, ita kuma babar ta jarumar gaske ce, don wacce za ta tsaya ta kare haƙƙin yarta ba ƙaramin mutum arziki ba ce. Dan yanzu sai mutum ya ka duka, kuma ka zo ka ce haƙuri ba komai, sai ya ce in ma na da keki, na taka ki, na ma karya ki, dawo min da ke za yi. To shi yasa uwa ta nuna ita uwa ce, ta nema wa yarta haƙƙinta. Ko tunda shi ba haƙuri aka ce a baya ba a cikin takardar, to wajen nema haƙƙin ne ko maimakon a zo a yi sulhu a gaya ma kuskurensa ya abin da ita kuma sai ta tafi kotu cewa a yi saki. Kuma ita ya an kusa mata aure, ta ji cewa an saki babarta da babarta suna kotu suna shari'a, ga saurayi ya zo zance, a ce uwarta sun tafi kotu da babarta, ita an bata mata aure, an kashe mata kasuwa, cewa iyayenta ma suna kotu, kaga saurayi ma watakila shi ma ya tattara ina sa ya gudu. To shi yasa ita kuma ta ga dan Allah ka a rabu. To she ya zama maganar da ita mata ta huce, amma ta kuma uwa bata huce ba. To yanzu abin da zamu yi shine, da mun san uwan mu sai mu shigo mu je mu ce dan Allah baba ki yi haƙuri. Eh, ki yi haƙuri, ba a kyauta ba, shi ma zai zo har gida ya baki haƙuri, mu ɗauke shi mu masa faɗa, mu kai shi har gida ya ba uwa haƙuri, a je kotu a janye. Dan an sha irin wannan a Kano, kuma wani zan tashi har gidan ma nake zuwa, in je har gidan ce to da Allah ya haƙuri, kai a janye, kai ka bada haƙuri, kai ki bada haƙuri, sannan a je kotun. Wani ma alƙalin zan masa magana ce da Allah shari'ar nan ka ai a janye, a dawo mana da ita. In ya so sai kaga an yi sulhu, wa sulhu khair wa hudratul anfusush shuha. To haka muna fata in wannan saƙon namu ya kai ko suna kusa, su zo su samu yan kwamitin mu, ga alƙali Ibrahim, ga Dr. Muhammad Lawan, ga sauransu nan, sai mu ga yadda za mu gyara wannan abin in a kusa suke. Malam, mutum ne ya mutu watannin baya, yana da hannun jari da ya shekara a wannan watan. Shin ya halatta a fidda mishi zakka? In lokacin zakka yayi bai mutu ba, bai rasu, bai fitar da zakka ba ya rasu, kaga zakka ta zama bashi a kansa. Kafin shayar ta dawo gado, to sai an fitar da wannan haƙƙin Allah wanda lokaci yayi kuma ya kai nisabi kuma ya shekara kuma mallakarsa ne, ya cika sharaɗi, milkun kamil, haulin kamil, nisabun kamil, to kaga dole a fitar da zakka. Menene matsayin shafa mantileta a hanci mutum yana azumi daga waje-waje? A sa shi a can ciki ɗin nan shine malamai suke ga cewa kamar kan ra'i yar'a haulal ima yushiku an yaka fihi, saboda hanci da baki su ne kai tsaye azumi yake karewa. To duk wani abu da zaka cusa a hanci ko ka cusa a baki, to kai hankali ka zai iya shigewa ya zame maka matsala. Malam, na ya aure auren fari, bayan wani lokaci mijin ya mun shika biyu. Bayan na yi wani auren shi ma ya sake ni, sai na dawo gidan na farkon, yanzu ya sake saki na. Ke ai ta sakin ke ka ce kaza? Haba hajiya. Ku ji abin da ta ce, na yi auren fari, bayan wani lokaci mijin ya min saki biyu, 1 2. Bayan na yi wani auren, shi ma wanda ta aura sabon, shi ma kuma ya sako ta.
Kuma ta dawo gidan tsohon mijin, shi ma kuma ya sake ta. To yanzu tambayar ta, da can ya mata biyu ko bai mai da ita ba, tunda ya mata biyu yana da iko ya mai da ita tunda ba uku bane. To amma bai mai da ita ba sai da ta je ta yi aure a wani guri, shi ma wancan ya sako ta, ta kuma yin idda, shi kuma ya sake aurenta, yanzu ya sake sakinta. Tambayar ta shine, in an hada da wancan biyu da wannan ɗaya da ya mata ya zama uku, ko tun da ta yi wani aure a tsakiya wancan biyun ya rushe, in an tashi lissafi yanzu za a ce ɗaya ne? Wannan mas'ala a fiqh ta ake kira mas'alatul hadami. Mas'alatul hadami, duk sanda aka tambaye ka a fiqhu aka ce, dan wani zai iya maka jaraba ya ce me mas'alatul hadami indal fuqaha, me mas'alar rusau? In an ce mas'alar rusau sai kai dariya ka ce na san mas'alar rusau. To ya mas'alar rusau take? Ka ce yawwa, mutumin da yawa matarsa saki ɗaya ta je ta aure ta dawo, ko ya mata saki biyu ta je ta aure ta dawo, to ana ake samun mas'alatul hadami. Amma dama in ya mata uku ko ta je ta aure ta dawo, ai ba matsala ko? Amma an ɗaya ne ko biyu ta dawo, to shine in ya mata wani za a lissafa da waɗancan ko ku a'a wannan mijin da ya ratsa ya rushe ɗaya ya rushe biyu, kamar yadda yake rushe uku zai iya rushe ɗaya da biyu. To wannan mas'ala ta kira mas'alatul hadama. Akwai maganganu biyu na malamai a kanta. Wasu malaman sun ce yes, idan miji ya ratsa kamar yadda yake rushe uku, to min babu aula ma ya rushe ɗaya da biyu. So mutum ya matarsa saki ɗaya ta je ta yi aure ta dawo, wannan ɗayan ya rushe. In an tashi lissafi in ya mata saki yanzu ɗaya ne, ba za a haɗa da wancan a ce biyu ba. In ya mata wani biyu ne, ba za a haɗa da wancan a ce uku ba. In ya mata wani uku ne, ba za a haɗa da wancan a ce huɗu ba. Haka in ya mata biyu bai mai da ita ba, ta gama idda ta je ta yi aure, to in ta dawo hannunsa bayan ta fito daga hannun wancan, in ya sake ta ba za a ɗora akan wancan lissafin ba, sai a ce ɗaya, wancan biyun ya rushe. Shine ƙauli na farko. Ƙauli na biyu suka ce a'a, duk abin da bai kai uku ba to baya rusuwa. Son yau matarsa saki ɗaya ta gama idda, har ta gama idda, kun san zai iya mai da ita tana idda, kuma zai iya aurenta bayan ta gama idda, yana da dama biyu. Zai iya mai da ita kafin ta gama idda tun da saki ɗaya ne. In ko bai mai da ita ba har ta gama idda, to zai iya zuwa da sabon goro da sadaki da wali a sake ɗaura aure. To bai yi wannan ba sai ta je ta yi aure. Da ta yi aure wancan ma bai zauna ba ta fito. To wannan ɗayan suka ce wannan ɗayan idan ya sake aurenta yana nan bai rushe ba. Haka idan biyu ne ma ta je ta aure ta dawo, biyun wancan tsofaffin biyun suna nan, wannan mijin da ya ratsa tsakiya bai rushe wannan biyun ba, wannan biyun an tashi lissafi a kansa za a yi. To kun ji fatawa biyu, to da wacce za a yi aiki? Tunda ba za ka kawo fatawa biyu kai shiru ba, saboda ba nassi ne karara daga Allah ko manzansa, sai abin ya zama ijtihadi ne. Amma a cikin ijtihadin wanne ne ya fi kama da nassi ko dalili? Sai malamai suka ce wanda na biyun shi Imamul Kurtubi ya ɗauka, kuma shi Malikiya take tafiya a kai. Yasa an kaje alƙalai a nan kotu da wannan na biyun za su yi maka fatawa. To kuma in za ka yi fatawa kullum an fi son ka yi fatawa da abin da ko an je kotu ba za a samu matsala ba. An gane? Akwai wata mata ta ce malam mijina ya mun saki uku a kalma ɗaya, an ce ka ce ɗaya ne, na ce a ni ba ni na ce ɗaya ba ne, wasu malamai ne suka ce ɗaya ne. To an ce ka taɓa mai da wata a Kano, na ce ai ba ni na mai da ita ba, alƙali na sa ya mai da ita. Saboda in na mai da ita fatawa ce, in ku alƙali ya mai da ita hukunci ne. Shi kuma hukuncin alƙali yarfa'ul khilaf, hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. Idan alƙali ya yi hukunci to yanzu ba fatawa ba ce, hukunci ne. In mutum bai yarda ba sai dai ya tafi kotu na gaba. Amma fatawa za ka iya rushe ta duk sanda ka ga dama, amma hukunci ba a iya rushe shi sai dai a je kotu ta gaba. To kun ga don haka in mun tashi fatawa nan za mu zaɓa mata na ƙarshen, domin shi ya daidai da mazhaban mu ta Malikiya, kuma shi ya daidai da abin da yake tabbatacce a cikin kotunan mu, don kar ta shiga matsala. Malam, ni ne na ragewa abokina hanya, wato lift a mota tifa, na ce ya shiga gidan gaba, amma ya ƙi, ya hau bayan motar. Mun zo inda aka sa ƙarfe, wato bariya, sai wani ƙarfe ya bugi kansa, nan take ya rasu. Shin mala akwai kafara kai na? Babu, babu kafara a kanka saboda abu biyu. Na farko, ka gargaɗe shi cewa kai ya shiga baya. Na biyu, ba da gangan ka hau wannan karfen ba, dama ƙarfe ne ake sa a hanya.
Shi kuma dama wanda yake a cikin tifa, ai kaga garamniya yake yi, ya buga nan ne ya buga nan, tunda ba a yi tifa don mutum ya shiga ba, an yi ne don a zuba ƙasa. Gidan gaba ake shiga, amma baya gurin zuba ƙasa ne. To tunda shi ya shiga da kansa, kuma abin da ya faru ba aikinka ba ne, kaga shi ya kashe kansa, ba ka da kafara, ba ka da diya. Abin da malamai suka ce kenan, duk abin da mutum shi ya sabbaba wa kansa, babu aiki fi'ilin wani, shi fi'ilinsa ne, shi yayi abin da kansa, to wannan abin a kansa kaddara ta kare, kai bata hauka ba. Malam, wanda zai yi tahajjudi zai iya shafi'i da wutiri a tarawi kuma ya kuma yin sa a gida a masallaci, wanne yafi? Wato abin da za ku gane, ita sallar duk da za a yi ta bayan isha, ita ce dai tarawihin ba, ita ce asham din, ita ce tahajjudin, ita ce qiyamul lailin, kuma ita ce shafi'i da wutirin. Kawai sunaye ne suke bambanta kawai, amma duk sallar da za ka yi ta daga bayan isha har zuwa alfiji da ke, to kowane suna ka bata a nan yayi. Inda malamai suke saɓani shine ita sallar dare kaka iya yin ta a hali uku ake yin ta. Ko ka fara yin sallah a farkon dare sai ka kwanta, in asuba yayi ka tashi kai sallah asuba. Ko kuma yanzu ka fara kwantawa, in kai bacci can kamar 3 ko 4 sai ka tashi kai ta sallah har lokacin asuba yayi kai sallah. Kaga akwai sallar da sai an yi bacci ake yin ta, akwai kuma wanda sai an yi ta ake yin bacci. Akwai kuma wanda zai raba sallar, yanzu sai ka je kai ta sallah kamar 10 sai ka ja bargon ka kai bacci, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, sai kuma ka sake tashi sai ka ɗora ka ci gaba da sallah. To ko sallah nawa za ka yi, salatul layl mathna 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 mathna, kai ta yin biyu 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 biyu. In ka ji tsoron alfijir zai keto sai kai ɗaya a sama, sai ta zame maka wutirin abin da ka sallata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi 11, yayi 13, amma bai hana wani ya wuce 11 ko ya wuce 13 ba, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo. Shi yasa wasu suke yin da yawa, wasu su yi kaɗan. Wannan matsala an daɗe ana tattauna ta tsakanin masu yi da wanda ba sa yi. A zo a yi ta surutu a baki, amma ba wanda yake yin 11 yadda annabi ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi 11, ya yi 13, amma an ka dubi sigar da ya yi da abubuwan da ya karanta a ciki, gaskiya da wuya ka samu wanda zai iya kwatanta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya, sai dai ya ɗau adadin ya aje ragowar abu uku. Kuma abu huɗu ne. Ita na Aisha, Allah ya kara mata yarda, da tace ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce yayi abu huɗu. Na farko dul, na biyu husn, na uku adad, na huɗu dawam. Haka sifofin suka zo. Dawam shine maza da fi ramadana wala fi gairi, kenan haka yake yi da'iman wa abadan. Wannan ana so mutum ya zama sifarsa ce yana raka'a 11 titir da ramadana da wajen ramadana. Kun ji ɗaya? Sannan husun, kyawawa yake yi, kyawawa. Kun ji nawa? Biyu ko? Ɗul, dogaye ya fi dogaye wanda za a daɗe ana yi, ai kama awa ɗaya a yi ruku'u, kama awa ɗaya a yi sujjada, kama awa ɗaya. In ka ce a ba zan iya wannan ba, to me yasa ka ce a tsaya a 11? In ba ka iya dulu da husunu ba, sai ka ɗau adadu. Ɗul, husun, adad, dawam. Sannan na biyar shi kaɗai yake, ba limanci yake wa mutane ba. Ya yi sau uku ya ce kowa ya je ya tasa. Lokacin sai da na Umar ma aka fara yin limancin, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara mutane limanci, ya yi ɗaya, ya yi biyu, sai ga an cika, sai ya ki fitowa. Aka ce mai ce ka a wajabta muku, kowa ya je shi kaɗai. To sai daga baya aka ci gaba, kowa ya ji ci gaba da sallarsa shi kaɗai, wani ya je da iyalansa, wani ya je da abokinsa, wani ya je kaza. Haka aka yi lokacin annabi sallallahu alaihi har ya koma ga Allah haka ake yi. Lokacin sayyidina Abubakar har ya koma ga Allah haka ake. Farkon shekarun Sayyidina Umar haka ake yi. Sai ya zo ya ga masallaci kuma lokacin jama'a sun yawa a musulunci, mutum biyu a can, mutum ɗaya a can, uku a can, huɗu a can, babu tsari dai. Can ana karatu, can suna karatu, can suna sallah, can suna sallah. Sai ce kai, ina ga da za mu fito da wani tsari a haɗe mutanen nan su zama ƙarƙashin liman ɗaya, da sai ya fi tsari. To shine ya kirawo Ubay bin Ka'ab da Tamimud Dari, dukan su hafizai ne, ya ce ku zama limamai kuna wa mutane sallah. Ya fito ya gansu malam an yi sau sau a tsere ƙarƙashin ƙari ɗaya, sai ce ni'matul bid'a hazi. To suka ce kun ji fa, to me yake nufi da bid'a nan? Suka ce bid'a lughatan Na farko, abin da ake kira bid'a istilahan shine ka zo da abin da babu shi. To me babun a ciki? Yin jam'in ne babu ko kuma yin sallar ne babu? Kun ga duk biyun akwai su. Annabi ya taɓa yin jam'in kuma ya taɓa yin sallah. Saboda haka abin da Umar ya shine ya dawo da wancan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron ka a wajabta shi, ya ce a daina. To yanzu tsoron za a wajabta din lokacin sa ya wuce, domin wajabtawa ta hanyar wahayi ne, kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, to yanzu ba wanda za a wa wahayi. So da haka tsoron wajabcin ya kau, shi yasa sai aka dawo aka ci gaba da yadda ake. So zaka iya yin ta a gida, zaka iya yi kai kadai, zaka iya a cikin jama'a, zaka iya yin farko kayi wannan kai waccan. Da wasu na haɗawa cewa to tun yanzu an shiga goman ƙarshe, zaka ga ana yin sallah a farko, ana yi kuma a to mutum zai iya biyun kai biyun kana makalla, in ma huɗu za ka yi kai. Duk babu matsala. In ka duba mujalladi na ko 10 ne, Shekul Islam ya kawo waɗannan abubuwa, ya ce akwai ɗulil ƙiyama, akwai kasaratu sujudi. In ba za ka iya daɗewa kana sallah ba, to ka yi da yawa, sai zama ba ka yi ɗulil ƙiyama ba, amma ka yi me? Ka yi kasaratul sujud. To wannan shine fiqihun abin. Amma da yake ka san malamai suna da saɓani, wani sai ya ce ba haka ba ne. To amma dai duk ba matsala insha Allah. To Allah ya ba mu sa'a. Addu'o'i, akwai masu jarabawa da za su yi, akwai masu rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya, akwai mai neman miji na gari da mace ta gari, Allah ya haɗa kowa da na gari. Akwai sauran bukatun jama'a, kowa Allah ya biya masa bukatunsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
بسم الله الرحمن الرحيم.